To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanun labaran. Ƙungiyar ƙasashe masu tasowa ta BRICS ta yi sabbin mambobi guda shida, ciki har da Saudiya, Iran da kuma Habasha. Algeria na ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani a rikicin jamhuriyar Nijar. An tsawaita kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da yini guda a Zimbabwe. To yanzu ga cikakkun labaran. Iran ta zama memba a ƙungiyar ƙasashe masu tasowa ta BRICS a hukumance, waɗanda shugabanninta ke birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu domin tattauna batun faɗaɗa ƙungiyar. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya sanar a ranar Alhamis cewa ƙasashe mambobin ƙungiyar BRICS sun amince da karɓar Iran, Argentina, Masar da Habasha da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya a matsayin sabbin mambobi. Sabbin ƙasashen za su zama mamba a ƙungiyar daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2024 mai zuwa. Iran na ta bakin mataimakin shugaban ofishin shugaban ƙasar kan harkokin siyasa Muhammad Jamshidi ya ce kasancewar Iran a ƙungiyar cinikayya ta BRICS wani ci gaba ne na tarihi da kuma nasara ga manufofin jamhuriyar musulunci na ƙasashen waje. Ƙungiyar, wacce ta ƙunshi Brazil, Rasha, India, China da Afirka ta Kudu, waɗanda ke da kusan kashi 40 cikin 100 na yawan al'ummar duniya, na zaman wata kishiya ga ƙungiyar G7. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya isa birnin Pretoria, fadar mulkin Afirka ta Kudu, da safiyar Alhamis domin halartar taron ƙasashen na BRICS karo na 15. To a wani labarin kuma, shugaba Ibrahim Ra'isi na Iran din na ci gaba da ganawa da manyan jami'ai a daular taron ƙasashen na BRICS da ke gudana a Afirka ta Kudu. Shugaba Ra'isi ya gana da takwaransa na Sin Xi Jinping a gefen taron, inda suka tattauna kan batutuwa da dama. A game da yarjejeniyoyin da ke tsakanin ƙasashen biyu, shugaba Ra'isi ya yi fatan a gaggauta aiwatar da yarjejeniyar shekaru 25 da China da Iran suka cimma. A nasa ɓangaren, shugaba Xi ya taya Iran murna game da zamanta sabuwar memba a ƙungiyar BRICS, kuma ya ce Sin tana shirye domin faɗaɗa yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasashen biyu a fagage da dama. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban ƙasar ta Iran ya gana da ministan harkokin wajen Saudiya Faisal bin Farhan Al Saud a daura da taron na BRICS karo na 15. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Algeria na ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin ganin an warware rikicin makwabciyarta jamhuriyar Nijar cikin ruwan sanyi. A matsayinta na mai adawa da duk wani matakin soji a Nijar, Algeria ta aike da wata tawagar jami'an diplomasiyarta zuwa Nijar domin tattaunawa da manyan jami'ai don samar da mafita cikin lumana, kamar da majiyoyi suka ambato. An tsara tawagar da ƙaramin ministan harkokin wajen Algeria Lunes Magraman ke jagoranta za ta gana da jami'an Nijar a ranar Alhamis. Kafin hakan dai, a ranar Laraba ministan harkokin wajen Algeria Ahmed Attaf ya fara wani rangadin tattaunawa a ƙasashe uku na ƙungiyar ECOWAS da suka hada da Nigeria, jamhuriyar Benin da kuma Ghana. Duk dai a yunkurin shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune na yin shawarwari kan rikicin na Niger da kuma batun tsaro. Algeria dai na mai adawa da duk wani shirin ECOWAS na abkawa Niger da yaƙi, biyo bayan juyin mulkin sojoji a ƙasar na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Shugaba Tebboune ya sanar a ranar 6 ga watan Ogista da kin amincewa da duk wani matakin soji kan Niger, wanda a cewarsa barazana ne kai tsaye ga Algeriyar. Al'ummar ƙasar Zimbabwe sun ci gaba da kada ƙuri'a a wannan Alhamis, washe garin ranar da aka kada ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar, sakamakon jinkirin da aka yi na tsawon sa'o'i da dama wajen raba katunan zaɓe. Wannan jinkirin dai ya tilastawa shugaban ƙasar ya tsawaita babban zaɓen da ƙarin kwana guda domin baiwa sauran jama'a damar yin zaɓen. Shugaba Emmerson Mnangagwa da ke neman wa'adi na biyu ya yi amfani da ikonsa na shugaban ƙasa wajen tsawaita zaɓen har zuwa yammacin ranar Alhamis a rumfunan zaɓe da dama. Sai dai 'yan adawa a ƙasar sun yi zargin tafka magudi a zaɓen. Bayanai sun ce a rumfunan da aka gudanar da zaɓen an fara ƙidayar ƙuri'u. Nan da kwanaki 5 ne ake sa ran samun sakamakon zaɓen.
Wanda ya hada da na shugaban ƙasa game da na 'yan majalisar dokoki. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai mika wuya a gidan yarin Georgia, abin da ake ganin zai kasance mataki na shari'ar aikata laifuka karo na huɗu da yake fuskanta, yayin da yake ci gaba da yaƙin neman zaɓe na sake karɓe ikon fadar White House. Za a tsare tsohon shugaban mai shekaru 77 a wani gidan yari da ke Atlanta, wanda ake zargi da haɗa baki da wasu jami'ai 18 da ake tuhumar su da yunkurin soke sakamakon zaɓen 2020. Hukuncin da aka yi wa hamshakin attajirin, wanda zai iya kasancewa karan farko da ya taɓa fuskantar irin wannan tuhuma. Trump dai ya yi watsi da tuhume-tuhume guda huɗu da aka shigar a kansa a matsayin shirme, kuma ya ce ana masa bita da kulli wajen amfani da ma'aikatar shari'a ƙarƙashin shugaban jam'iyyar Democrat Joe Biden don daƙile yunkurinsa na sake komawa fadar White House. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.